Ba Arham bace da zan zauna rarrashin ki tun ɗazu jin matsalar ki. At least ko menene ya kamata ki fara sanar da ni kafin ki zo kina kuka ana. Kin ga da idanunki suka yi kuwa? Ba komai, Anti Jidda. Zazzaɓi ke damuna, kuma bayan wannan sai na tsinci kaina bana jin daɗin rayuwata. I just feel like to cry. Shi ne ko ba za ki gaya min ba? Idan wani abu ya same, I'm too responsible. Dan Allah ki daina min haka, bana so. Idan abu na damun ki, let me know da wuri. Kin sha magani ne? Yanzu na sha. Abinci fa? A'a. Bari na kawo miki ko tea ne ko ki sha. Ta tashi ta fita, uwa ta bi ta da kallo, tana jin wata ƙaunar sister ɗinta yadda take nuna damuwa a kanta ko da yaushe. Amma ya za ta yi da soyayyar mijinta da ta kanene zuciyarta? Wannan abin kunya ne a gurinta. Duk lokacin da Jidda ta kama ta dumu-dumu cikin soyayyar mijinta, ta haɗa kanta da gwiwarta haɗe da sakin wani kuka mai narkar da zuciya. Asalin labarin: Hajiya Zubaida ita ce mahaifiyar Jidda, mace ce mai haƙuri da tawakkali. Tana da riƙon amana da rashin son abin duniya. Jidda kaɗai ce ta mallaka tun bayan rasuwar mijinta. Hajiya Zubaida aminiya ce ga Hajiya Maimuna. Zama suke na amana irin wanda ya karanci a wannan zamanin namu. Zama suke ba tare da hasadar juna ba. Suna rayuwa a gida ɗaya ne, kasancewar mijin Hajiya Maimuna ba wani mai ƙarfi ba ne sosai. Yana zaune a gidan haya, wulaƙanci iri-iri yake gani sanadiyar haka. Hajiya Zubaida ta umarci da su dawo a gidanta su zauna tunda ba ta da miji, kuma gidan yana da girma sosai. Yan uwa Hajiya Zubaida irin mutanen masu son cin dukiya, hasada da ƙyashi, babu abin da suke so daga gare ta kamar abin hannunta. Sannan ta kwanta wani ciwo mai tsanani, ta soma ganin take-taken tun tana da rai suke kissafa dukiyarta saboda sun ɗora mata mutuwa. Tana tuna mahaifin Jidda sanda yana raye, shi ma haka suka yi saboda auren zumunci ne dama a tsakaninsu. Dalilin haka Hajiya Zubaida ta tara su duka, ta ba su wani abu cikin dukiyarta kaɗan, kada bayan mutuwarta su tayar da wata fitina. Sauran kuwa ta damƙawa Hajiya Maimuna tare da amanar Jidda. Lokacin tana shekara 10 a duniya, uwan tana shekara 5, ita ce 'yar Hajiya Maimuna. Ba a ɗauki wani dogon lokaci ba Allah ya wa Hajiya Zubaida cikawa. Tashin hankalinsu a ranar bai misaltuwa, musamman Jidda, kusan sau biyu tana suma. Jidda ta taso cikin maraici, babu uwa babu uba, amma ta samu kulawa sosai a gurin Hajiya Maimuna tamkar 'yarta uwa ne. Babu wani bambanci ko hantara tsakaninsu. Ta ɗauki Jidda hannu biyu tana ba ta tarbiyya gwargwadon iyawarta. Ta haɗa kan 'ya'yanta, abu mai kyau da mara kyau duk tana nuna masu, kuma tare da illarsa. Duka family suna son junansu, musamman Jidda da ba ta da ido akan komai. Ga ta da girmama iyayenta saɓanin Uwani da ita a rayuwarta tana son ta ganta da manyan ƙawaye masu kuɗi. Komai dai a yi ƙarya, kun dai gane ai. Sannan sannan har Jidda ta kammala secondary school ɗinta. A lokacin ta haɗu da El Mustapha, Hajiya ta aike ta banki. Daga yanayin tafiyarta za ka gane nutsuwar da kamalarta. Kai tsaye ta shiga bankin, hannuwanta duka a cikin jakarta, da alama abu take nema, tana tafe tana dubawa. Daidai lokacin ya fito daga cikin bank ɗin sanye da baƙaƙen suit. Hannuwansa wayarsa yana tafe, shi ma yana latsa ta cikin sauri, da alama wani yake son kira. Kiciba suka yi karo da juna, wayar da ke hannunsa ta suɓulce ta faɗi ƙasa. Ya ɗago a fusace ya ɗora idanunsa a kanta daidai lokacin da ta sunkuya domin ɗauko masa waya. Tunda ta ga wayar ta tarwatse hankalinta ya tashi. Jikinta ya ɗauki rawa, ta kasa ɗagowa, illa haɗa kai da ta yi da gwiwarta ta soma kuka cikin tashin hankali. Abin da bata taɓa yi ba, yau ta yi wa wani asarar abu mai mahimmanci a gare sa. Sai ya tsaya yana kallon ta, har lokacin bai ga fuskarta ba, sai dai fuskarsa da zuciyarsa cike suke da tsananin mamakin yarinyar da ke tsugunna a gabansa. Hannu ya sanya ya zame wayarsa daga hannunta, kallo ɗaya ya yi wa wayar hankalinsa ya ƙara tashi. Daga yanayinsa zaka gane bai ji daɗin hakan ba. Ya juya da sauri ya bar gurin, yana gab da shiga motarsa ya ji muryarta. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min, kada ka tafi da fushina a zuciyarka. Juyar da zai ya ganta tsaye a bayansa tare da hannuwanta duka biyu, alamar tana roƙonsa. Idanuwanta har sun yi ja, hakan da ta yi ya ji tausayinta matuƙa. Ya ce, "Babu komai, ki daina kukan domin bai da amfani a yanzu." Ta ce, "Na gode." Ta juya ba tare da ta ji amsarsa ba ta fice. Kallonta yake yana observing a kanta har lokacin da ta shiga cikin bankin. Ya jingina da motarsa yana kallon wayar. Buɗewar ya ciro SIM ɗinsa, kana ya buɗe motar ya ɗauko ƙaramar wayarsa, ya buɗe da sauri ya sanya SIM ɗin. Ƙoƙarin kunna babbar wayar yake ya gani ko za ta tashi. Cikin sa'a kuwa ta tashi. Tunani yayi, to ko dai screen guard ɗin ne ya tarwatse. Da ko yayi murna sosai. Ya cilla wayar cikin mota. Yana ƙoƙarin shiga ya ganta ta fito, wannan karan waya take amsawa.
Kallo ya bi ta da shi har sanda ta yi gab da shi, daidai lokacin tana ƙoƙarin mai da wayar a jaka. Ko kaɗan ba ce tunanin sake kallon sa ba saboda cike take da tsoronsa. Gani take yi kamar zai iya dukanta. Mai yiwuwa tsayuwarsa a nan ma ita yake jira. Kamar an ce ta ɗago, suna haɗa ido ya mata alama da hannu ta zo. Sai da hantar cikinta ta motsa, ta juya tana kallon wani security, tunani take ko za ta haɗa shi da shi ne kada ya yi mata wani abu. Bata ƙara tsorata ba sai sanda ta gansa yana zuwa da kansa. Ta riƙe jakarta dam, jikinta ya ɗauki rawa kamar ta zura da gudu take ji. Amma ai na ce ka yi haƙuri ko? Cikin rashin sani ne, don Allah kada ka cutar da ni. Ta rumtse idanunta. Idanu ya zira mata, kallonta yake sama da ƙasa har zuwa lokacin da ta buɗe idanunta. Irin kallon da yake mata ya ƙara ruɗa ta. "Your name?" shine abin ta ji ya faɗa. Ta ce, Ni Hawa Ahmad sunana." Am am sai kuma ta kasa ƙarasawa. Ki nutsu, ni ba mugu bane da zan cutar da ke. Ya nuna mata card ɗinsa, "Am a police. Ko wani naga zai cuta maki, zan kare ki." Sai ta fara sauke numfashi a hankali, ba don ta nutsu da shi ba. Ita kawai ya barta ta tafi, za ta fi samun nutsuwa fiye da tsayuwa da shi. Ya nemi address nata, babu gardama ta bashi. Da sauri ta bar gurin. Yana ganin lokacin da ta shiga Napep ta bar gurin. Tana zuwa gida kuwa ta bawa Hajiya labari. Sosai suka yi dariyarta, ba ma kamar uwa ne. Anti Jidda, kin fiye tsoro ne. Me yasa za ki tsaya masa kuka? Jidda ta tashi ta nufi ɗakin ta tana faɗin. Ai kuma tun da dai ba ke bace, ni sai ki bar ni ko? El Mustapha Munir Sifi yana dawowa gida, babu abin da ya fara sai maganar ya samu matar aure. Jin kalmar matar aure a bakin El Mustapha ba ƙaramin mamaki ya sanya mahaifiyarsa ba. Idan ta tuna shekarunsa da mukaminsa, amma ba shi da aure kuma baya da niyyar yin auren, sai a yau da ta ji maganar a bakinsa. Ba na son kina min wannan kallon, mama. I mean it. Na samu matar aure. Very young. Ina son mace mai nutsuwa da kunya. Macen da za ta ji tsoro na at any time. Ka ce karamar yarinya ce. Anya ba ta yi ma ƙanƙanta ba? Ba wannan ba ma. Ita ta ce tana son ka ne? Ya tashi yana faɗin, koma menene, mama ki shirya. Very soon za ki samu in-law. Sai ki fara shirye-shirye. Ta bisa da kallo, fuska ta ɗauke da marmashi. Allah ya karɓi addu'arta. El Mustapha zai yi aure. O Allah, ni har ina tunanin ko aljana ta aure min shi. Allah ka nuna min ranar auren nan, ka sanya alheri a ciki. Bayan kwana 2, Jidda na kwance jikin Hajiya tana tsifa sai ga abban ya shigo. Ina Jidda? Gani Abba, ta faɗa bayan ta tashi tana kallon ƙofar shigowa. Sanya hijabin ki, ki same ni falo na yanzu. Ta juya zuwa ɗakinta, bata jima ba ta fito sanye da hijab ɗin. Tunda ta tunkari falon take jin bugun zuciyar tana ƙaruwa. Da sallama ta shiga, kanta a sunkuye, suka amsa mata sallamar. Ta nemi guri ta zauna tana kallon Abba. Ga baƙonki, shi ke son ganinki. Wata iriyar faɗuwar gaba ta diran mata lokacin da suka yi four eyes da El Mustapha. Jiki na rawa ta gaida shi. Kana ta juya tana kallon Abba, idanunta tab da hawaye. Abba, wallahi na bashi haƙuri, dan Allah ka ce ya haƙuri. Idan ya ƙi, ka siya masa wata wayar, ni ya bar ni. Armashi ya saba cewa El Mustapha yana kallon ta ƙasa ƙasa, yana jin wani abu game da ita a zuciyarsa mai girma da nauyi. Tabbas yana son Jidda. Yana son ya kasancewa da Jidda, tana matuƙar birge sa. Ba maganar waya ta zo da shi ba Jidda, maganar aure ta zo da shi. Amma zan bar ki da shi, ki ji da bakinsa. Idan kin amince shi kenan, dan ba zan maki dole ba. Bai jira cewar ta ba ya tashi ya bar falon. Tsananin mamaki ya sanya Jidda binsa da idanuwa har sanda ya bar falon kafin ta jiyo tana kallon El Mustapha cikin son gasgata maganar mahaifinta. Da sauri ta mai da kanta ta sunkuyar. Ba za ta jure kallon ƙwayar idanunsa ba. Ya tashi ya dawo kujerar take zaune, da sauri ta matsa cikin jin tsoronsa. Bai damu ba, hakan ba fatansa ta amince da shi a matsayin mijin aure. Ina son ki Jidda. Ta ji muryarsa tamkar saukar arada a kunnuwanta. Aure nake so mu yi Jidda. Kamata ba zan tsaya ina je ka dawo ba. Kamar yadda samari ke idan suna neman budurwa. Ban zo rayuwarki don na cutar da ke ba. Ina son kasancewa da ke ne Jidda. Amma idan kin amince, kamar yadda mahaifinki ya faɗa a yanzu. Ya gaya min wace ce Jidda tun farkon rayuwarta har zuwa yanzu. Jikinta ya yi sanyi, ƙamshin turarensa ke sanya zuciyarta. Ba za ta ce ba ta da samari a sa ba. Akwai su kam, har masu son aurenta ma, amma bata san me yasa zuciyarta ta fi amincewa da El Mustapha ba. Bata san me yasa take jin sa a zuciyarta a yanzu ba. Tunaninta idan matarsa ba ta son ta ba. Kin yi shiru Jidda, ko na yi miki girma ne? Ta girgiza kanta, ya ce to menene? Ina jin tsoron matarka ta ganni karama ta riƙa dukana. Dariya yayi sosai yana kallon ta. Tuni Jidda, saboda me za ta dake ki? Ballantana ma ban da mata, ban taba aure ba Jidda. Ta ɗago tana kallon sa da mamaki.
Ya gida kansa cikin tabbatar da zancensa. Ba wai na rasa matar aure ba ne. Ina da su har masu roƙon mahaifiyata na aure su ko na aure 'ya'yansu. Ban samu wadda nake so ta kwanta min a zuciya ba kamar Jidda. Aure lokaci ne. Ni kam yanzu nawa lokacin yayi. Allah ya sa Jidda za ta so ni. Kafin ka ce mi, Jidda ta saki jiki sosai. Tana kallon El Mustapha yanda yake bata labarinsa da 'yan matansa. Sai dariya take tana kallon sa. Musamman da ya ce ita ma sai ta bashi labarin samaranta. Ta tambayi kanta shin ko mutane nawa ne a duniyar nan irin El Mustapha? Yana da wasu ilhamomi na musamman a tare da shi da ba ta taba ganin sa a ɗa namiji ba. Ko yanda yake duban mutane daban ne da sauran maza. Tsarin maganarsa cikin seriousness ne shine babban abin da ke burge ta da shi. Ga kamun kai da sanin mutuncin kai, haɗi da rashin son wasa ta ko'ina, amma yana da fara'a sosai. Suna tsaka da firarsu sai ga Uwani ta zo ɗauke da ƙaton tire a hannunta. Dawarta daga school kenan, lokacin tana SS2. Har ƙasa ta gaida sa cikin satar kallonsa, tana yaba su a zuciyarta. Cikin sakin fuska yake amsa mata yana kallon ta kafin ya maida dubansa ga Jidda. Gwiwoyinta suka yi sanyi, zuciyarta ta karaya. Duk wata soyayya da Allah ya halitta a zuciyarta ta haɗu ta tattare waje ɗaya, ta ji babu wani wanda take so a duniyar nan sama da shi. Bata san dalilin hakan ba, amma haɗuwar idanunsu ne sila. Bayan ta fito ta nufi cikin gida. Hajiya, kin ga mijin Anti Jidda kuwa? Me aka yi? Hajiya ta tambaye ta bayan ta tsaye da idanunta a kanta. Babban mutum ne fa, ya haɗu, amma da ganinsa ba zai rasa mata da 'ya'ya ba. Alhaji ya ce bai da mata, police ne ai, ni ma yanzu yake gaya min. Police ba Hajiya, me Anti Jidda za ta yi da wani ɗan sanda? Ba na son kini bibi da iyaye. Ɗan sanda ba mutum ba ne? Kin san shi wani irin mukami ne a tare da shi? Kar na ƙara jin wannan maganar a bakinki. Ta tare bakinta ba tare da ta ƙara magana ba. Uniform na jikinta ta soma cirewa, amma har lokacin zuciyarta fuskarsa take hasko mata. Duk ta tana da shi sai gabanta ya faɗi. Har lokacin da Jidda ta dawo bayan ya tafi. Kallo ɗaya za ka yi wa Jidda ka tabbatar tana cikin farin ciki. Sai murmushi take yi. Hajiya na yi mata dariya tana tsokanar ta, matar ɗan sanda. Ranar Jidda da El Mustapha ba za a ce komai ba sai faman juye-juye suke a gado tare da kewar juna. Suna jin wani sabon al'amari a tare da su. A gurguje please. Ana gab da bikin su lokacin Uwa ne ta je wa Hajiya tana kuka. Ita a duniyar ga ba wanda take so kamar El Mustapha. Ba tare da tunanin komai ba Hajiya ta ɗauke ta da mari. Kina da hankali ko Aisha? Kin san me kike magana akai? Mijin yar uwar kike so? Kul na ƙara jin wannan maganar. So ko so kike yi? Ki nuna mata wata alama da Jidda za ta gane kina son mijinta. Wallahi da ni da ke ne a gidan nan, kuma har abban ku sai na faɗawa. Ki yi haƙuri Hajiya, ban san yadda zan yi ba tun farkon ganina da shi na kasa cire sa a zuciyata. Ki taimaka Hajiya, ki sa baki ya aure ni tare da Anti Jidda. Tun saukar marin da ta je a kuncinta ne yana ta ƙarasa maganarta. Kallonsa take cikin mamaki bayan ta dafe kuncinta da tafin hannunta. Ashe baki da hankali ban sani ba Uwa ne. Mijin Jidda ke so yar uwarki? Wallahi na ƙara jin wannan maganar a bakinki ban yafe miki ba. Ni ba mutumin banza bane da za a ci amanar marainiyar Allah. Kin manta da ni da ke da mahaifiyarki a inuwar ta muke? Dukiyar ta ce fa. Ba ni da buri a duniyar nan na ganin na aurar da Jidda ga miji na gari, kuma alhamdulillah na samu. Ke ba za ki sa ni jin kunyar idon duniya ba, kuma ki kiyaye ni wallahi. Ya juya ya fice da sauri. Hajiya ma bata ƙara magana ba, ta bar ta nan cikin kunci. Ranar Uwa na ta yi kuka kamar me. El Mustapha ya riga ya yi mata nisa. Ta riga ta rasa shi a karo na farko, amma bata ɗebe tsammani da cewa wata rana sai ta zama matar El Mustapha ba. Jidda ta yi juyin duniya tana tambayar Uwa ne me ya kumbura idanunta, kuka me take, gashi har da bakinta ya kumbura, ta ƙi magana. Ta je ta tambayi Hajiya cikin nuna damuwa da halin da take ciki. Me aka yi wa Uwani na take kuka tun ɗazu Hajiya? Kin ga yadda fuskar ta kumbura kuwa? Kyale ta kawai Jidda, kada ki matsa da tambayar me ke damun Uwani. Kin san ba hankali ne da ita ba, yanzu haka daga makaranta ne. Jidda bata ƙara magana ba, ta zauna kusa da Hajiya tana faɗin, Hajiya, ya maganar mu, zaki bani Uwa na in je da ita? Tun ina ƙarama na taso tare da Uwa ne, na yi sabo da ita sosai, ki bar na je da ita. Da so samu ne ki bar Uwani ta zauna a nan Jidda. Uwani ta canza daga inda kika santa. Ba na so ta je ta jawo miki wata matsalar da za a zo ana da na sani. Babu wata matsala insha Allah Hajiya, ki mana addu'a. Amma ba yanzu za ta zo ba har sai ta gama makaranta. Idan ya so sai ta ci gaba a can tunda kin matsa. Murmushi Jidda ta tana faɗin Allah ya kai mu hajiyar mu, ya bar mu tare da ke. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.